إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka raɗa ma suna ko ake malakabi da masallacin Alhaji Labaran na Mai Kano Jega a nan wannan unguwa Tal'udu da ke nan cikin garin Kano, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Talata, dare na 25 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1438, wanda ya daidai da 20 ga watan 6, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2017 idan lissafin ya inganta. ‘Yan uwa, bisa wannan munasaba da take tara mu a wannan masallaci, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu.
Amin.
Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Allah, muna roƙonka yanda kake tara mu a irin wannan munasaba, Allah ka tara mu a gidan aljanna haka.
Amin.
Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira.
Amin.
Iyayenmu na addini wanda Allah ya nufa muka koyi irin wannan aiki daga wajensu, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris, da ɗaiɗaikun wasu bayin Allah da suka ba su goyon baya a aikin suka koma ga Allah. Allah, muna roƙonka dukansu ka ji kansu, ka gafarta masu, kai masu rahama.
Amin.
Allah kai mazuri'arsu albarka. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ke jagoranta mu a irin wannan aiki, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah muna roƙonka kar ka bar shi da wayan shi ko dabararsa ko hikimarsa.
Amin.
Allah ka taimaka masa tare da dukkan mataimaka, ɗaiɗaikun bayin Allah da suka duƙufa tun daga farkon Ramadana har zuwa yau suna ta karantar da mutane Alƙur'ani mai girma a cikin ƙasa da wajen Najeriya.
Amin.
Allah, wa'innan bayin Allah ka ji tausanmu gaba ɗaya, Allah ka gafarta masu, ka gafarta mana gaba ɗaya, kuma ka sa wannan aiki a cikin mizanin ayyukanmu. ‘Yan uwa, muna cikin Suratul Ma'ida, kuma za mu tashi ne akan aya ta 35. Da wani maudu'i na so in ɗauka, in yi wani abu da ake kira hitamuhu misk, sai alaramma ya ce a'a, mu ƙarashe wasu ayoyi guda shida don mu kai kan wata gaba, in ya so in ma za mu shiga wasu fagage to muna iya shiga. Kuma kafin in fara, akwai baƙinmu daban-daban da Allah ya ba su iko suka halarci wannan majalisi.
Duk da dai ba baƙi ba ne a wajenmu kuma ba baƙi ba ne a idanuwanmu, to amma suna da ƙima da mutunci a wajenmu. Saboda haka muna masu barka da zuwa, musamman ɗan uwa jagora shugaba Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemo, babban limamin masallacin Kandahar da ke nan cikin garin Kano. Muna tare da malam, kuma ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya a jiha, kuma shugabanni da suke riƙe da wasu madafan mulki na wannan jiha ta Kano. Muna masa barka da zuwa. Akwai ɗan uwa ɗaya daga cikin officers na 'yan agaji na ƙasa, Malam Abdullahi, shi ma ya kawo mana ziyara, duka muna masu barka da zuwa. Sauran ɗaiɗaikun 'yan uwa kuwa da suka zo daga local government, dukansu na masu barka da zuwa su ma. Amma Alaramma, a ina yake ne ya ɓoye?
Yana fitowa.
To yana fitowa, to Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
To ni akaramakallahu, kafin in ci gaba, Alaramma zan ba wata kissa.
Karamakallahu. Allah ya saka da alkhairi.
Wani ɗan uwa ne ya sai da dabbobin shi.
Na'am. To.
To da ya sai da, daman tun da ya taho sai da dabbobin, ashe wani ɓarawo ƙwararre yana nan biye da shi.
Eh. Subhanallah.
Sai dai ɓarawon ban sani ba ko daga ina yake, wallahu alamu. To da ya sai da dabbobin, sai ya koma can gefe, ya ƙirga kuɗin, ya ƙirga kuɗin, ya ware ‘yan dubu ɗaya ɗaya gefe guda, ya ƙirga ya ƙulle.
Na'am.
Ya ware ‘yan 500 500 ya ɗaure su, ya ware ‘yan 200 200 ya ƙulle su, duka sai da ya shirya su. Sai ya samu gajeren wando can cikin wandonsa, sai ya sassaƙa kuɗin. Da ya saƙa kuɗin, sai ya bar wasu ‘yan canji kaɗan. Sai ya zo ya tsaye da mota da zai je koma garinsu.
Na'am.
Ashe ɓarawon na biye da shi. Yana shiga mota ya zauna, sai shi ma ɓarawon ya shiga, ya zauna kusa da shi a matsayin shi ma fasinja ne.
Na'am.
Bayan ya shiga, ya tambayi kuɗin mota nawa ne. Aka faɗi, ya ce ba yi da kuɗi. Direba ka taimaka, ya ce ɗan wannan wa ake ce mai kwandasta ne ko? Ya ce malam Alhaji, in ba za ka biya ba ka sauka kawai, sauka. Sai wannan ɓarawon ya ce a haba, yaya wannan bawan Allah abin tausayi, ku ce wai ya sauka don kawai cikon 500. Sai ɓarawo ya sa hannu a jihu ya ciko tiro 500, sai ya cika mai kuɗin mota. Bayan da ya cika mai, mota ta ci gaba da tafiya. Mota ta ɗan yi nisa, an fara bin hanya, sai ɓarawo ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce an sace mun kuɗina. In ji ɓarawo. Kuɗinka aka, ya ce yanzu yanzu aka sace mun kuɗin. Aka ce nawa ne? Sai ya faɗi daidai yadda mai sai da dabbobin nan ya sai da abin nan. Ya ce kuma akwai 'yan dubu ɗaya guda kaza, akwai 'yan 500 500 guda kaza, akwai 'yan 200 200 guda kaza.
Subhanallah.
Saboda haka ni ban yadda ba, lalle a duba. Sai aka tsaye da mota, aka ce to ai caji. Aka zo aka fara caje fasinja, sai ga kuɗi a jihun wannan mutumin.
Na'am.
Mutane suka fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan mutum akwai cin amana.
Subhanallah.
Ka zo baka da kuɗi, mutumin nan ya cika maka kuɗin mota. Ya cika maka kuɗin mota, amma ka lalibe mai aljihu ka kwashe mai kuɗi. Ya ce billahi lazi kuɗi na ne.
Subhanallah.
Suka ce kuɗinka a yaushe, kai da aka cika ma kuɗin mota ina kake da kuɗi?
To ni ban san cikinsu wanne ne, cikinsu kowanne ne ba Kano, kowanne ne ba Zazzagi, wallahu alam, ba san. Na'am, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
To marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an sai ce walamma bayyana, wato lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana azama sha'anil qatl, girman kisan kai a bayan ƙasa, bil fasadi fil ardi, da kuma barna a cikin ƙasa, ashara fi isna'i zalika ila magafiratihi. To sai kuma a tsakiyar magana sai kuma aka yi ishara zuwa ga gafarar Allah liman taba, ga wanda ya tuba. Amaral muminina, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci muminai bi an yattaquhu, akan su ji tsoron shi, fi kulli ma ya atuna, akan duk abin da za su zo mashi, wa ma ya zarun, duk wani abu da za su yi don neman kusanci da Allah, to su ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku wa'inda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ma'ana khafu iqabahu kenan, ku ji tsoronsa, bi an tudi'uhu, ku yi ma Allah da'a, kuma wabtagu ilaihi wasila, kuma ku nemi tsanantuwa zuwa ga Allah. Menene wasila? Ma yuqarribukum ilaihi min da'atihi, abinda zai kusantar da ku zuwa ga Allah na yi ma Allah da'a, min fi'ilil madalubat shar'an, na aikata abinda shari'a ta nemi ku aikata. Wajahidu fi sabilillah, kuma ku yi jihadi don taimaka ma addinin Allah, bi muharibati a ada'ihi jami'an, ta hanyar yaƙan maƙiya addinin Allah gaba ɗaya, li'i ila'i dinihi, don ɗaukaka addinin Allah, la'allakum tuflihun, domin in kun yi haka babu shakka za ku samu babban rabo. Sai Allah ya ci gaba da cewa me?
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, innal ladzina kafaru, lallai haƙiƙa wa'inda suka kafircewa Allah mai girma da ɗaukaka, law anna lahum ma fil ardi jami'a, inda za a ce gaba ɗayan abin da yake kan doron ƙasa nasu ne, wa mithlahu ma'ahu, tare da wannan a kawo wani abin kwatankwacin wannan wanda ya yawan wannan, ai law kana likuffar jami'a ma fil ardi min khairat wa amwal wa mislahu ma'ahu, a ce duk wani abin da yake na alkhairi da dukiya da kaza da kaza da kaza, a ce duk nasu ne gaba ɗaya su kafirai, da za a ce masu su bayar da wannan abun liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, su bayar da wannan abun dan su fanshi kansu daga azabar ranar tashin alkiyama, ma tuqbila minhum, wallahi ba za a amsa masu ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Ai walau aradu an yaftadu biha nafsa, inda kafiri zai so ko inda kafirai za su so su kuɓutar da rayukansu min azabillahi, daga azabar Allah mai girma da ɗaukaka, ma nafa'ahu zalika, to wannan ba zai amfane shi ba, walahu azabun mu'lim, yana da azaba wadda take mai raɗaɗi idan alkiyama ta tsayu.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce yuriduna an yukhriju minan nar, za su so suna nufin su ga cewar sun fito daga cikin wutan nan da Allah mai girma da ɗaukaka zai sanya su a ciki, amma wa mahum bi kharijina minha, amma ina ba za su iya fitowa daga cikinta ba, walahum azabun muqim, kuma suna da wata irin azaba mai dawwama, ai da'imul la yanqati, azaba mai dawwama wadda ba ta yankewa. Wafil hadis, ya zo a hadisi, ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yuja'u bil kuffari yawmal qiyama, za a zo da kafirai ranar tashin alkiyama, fa yuqalu lahu, sai a ce ma shi kafiri, ara'aita law kana zalika mil'ul arad zahaban, inda a ce gaba ɗaya duk abin da yake cikin ƙasa wato naka ne na zinare, a kunta taftadi bihi, shin za ka iya ba da wannan abun ka fanshi kanka da shi daga azabar wuta a wannan ranar? Fa ya ƙulu na'am, sai ya ce ma Allah, ƙwarai kuwa ya Allah, zan iya bayarwa don a fance ni daga azabar wuta. Fa yuqalu lahu, sai a ce mashi, a kad kunta su'ilta ma huwa aisaru min zalika, ai a duniya kuwa an roƙe ka kayi abin da bai kai wannan ba, Allah tushrik bi fa abaita, Allah ya ce ai sai da na yi yarjejeniya da kai ne maka magana cewa kar ka haɗa ni da kowa wajen ibada kaƙi. Fa yi Umaru bihi ilan nar, ta wannan dalilin kawai sai a yi umarni da shi a kai shi wuta. Saboda me? Saboda gaba ɗaya ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani wajen ibada, bai tsaya ya bauta ma Allah kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ba. Allah ya sawaka.
آمين.
Na'am.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
To bayan abin da ya gabata, an yi mana bayanai daban-daban a ayoyin da suka gabata a baya, an mana bayani akan illar kisan kai, an mana bayanin ahalul kitabi da maganar aure da abubuwa daban-daban da suka gabata a wannan sura mai albarka. To bayan wannan kuma, tunda a baya kaɗan ba nisa, an yi mana maganar illar fashi da makami, sai kuma nan aka yi magana akan wasariƙu wasariƙatu, da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqta'u aydiyahuma, idan kun kama su sun yi sata ku yanke hannuwansu. Ma'ana yamin kullum minhuma minal ku, wato a yanke hannun daman kowane ɗaya daga cikinsu a kan wannan gabar iyakar ku'u nan gurin, nan ake yankewa ba har zuwa nan ba. Duk da nassin Alƙur'ani Allah ya ce ku yanke hannuwansu. Idan da za ku tuna a baya kaɗan ba nisa, mun karanta bayani akan taimama. Wasu malamai guda biyu, Imamu Malik da Ahmad bin Hanbal in ban kuskuren fahimta ba, suka ce in an zo taimama nan ake shafa kaɗai, haka suka faɗi. Aka tambaye su menene dalili, suka ce domin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wasariƙu wasariƙatu faqɗa'u aydiyahuma, ai ba hannun ake yankewa ba, iyakan nan ake yankewa. Sai suka ce don haka in aka zo taimama aka shafi iyakan nan gurin, in ji Imamu Malik da Ahmad bin Hanbal suka ce ya wadatar. Amma wata ruwayar kuma sai aka samu wani hadisin Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce taimama bugun ƙasa biyu ne, darba lilwajahi bugun ƙasa ɗaya don fiska, ɗaya kuma a shafi hannu tun daga ku'u har zuwa tsintsiyar hannu, kamar yadda hadisin ya nuna. Dangane da wa'innan bayanai da kowane malami ya dogara, wannan ya dogara da aya ta Alƙur'ani, su masu Imamu Malik ɗin akwai hadisai da suka kawo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbatar da haka. Na ce to dangane da wannan, duk wanda ya ga mutum yana taimama ya ɗayan wa'innan abubuwa guda biyu, to babu zargi, don akwai dalili daga Alƙur'ani kuma akwai dalili daga hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka za a yanke ku'u ne. Malam ya ce wa bayyanatu sunna, sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi bayani annallazi yuqta'u fi rubu'u dinar, abin da ake yanke ma mutum hannu saboda shi shine abin da ya kai rubu'u dinar. Nawa ne rubu'u dinari a yau? Masu banki suna fidda lissafi duk shekara a buga a cikin timing chapter ko timing committee wanda ake bayani filla-filla, a ce rubu'u dinar shine kaza kuma shine ƙarancin sadaki. Nawa ne a yau?
Dubu nawa? 20,000.
20,000. Saboda haka idan mutum ya saci abin da ya kai 20,000, to za a iya yanke mashi hannu fasa'ida ko abin da ya fi haka. Wa annahu iza ada quta rijlahu al-yusra, in ya sake yin satar to sai a sake yanke kafar shi ta hagu, wato min mufassil alqadam, can daga ƙarshe daidai inda ake wankewa wajen alwala. Sannan thumma yadul yusra, sannan in ya sake yi a yanke hannun hagu. Summa rijlul yumna, in ya ƙara yi kuma a yanke kafar dama. Wa ba'da zalika, daga nan kuma in ya sake yi sai a kashe shi kawai. Jaza'an, wannan shine sakamako bima kasaba, sakamakon aikin da suka aikata, kuma nakalan, ma'ana uquba ce lahuma min Allah, daga gurin Allah. Wallahu azizun Hakim, Allah shine buwayayye kuma gwani. Nan an ce wasariqu wasariqatu ko wajen abin da ya shafi sata, amma wajen abin da ya shafi zina sai aka ce azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني.
To menene hikima? Nan wajen sata an ce wasariqu wasariqatu, amma wajen zina kuma sai aka ce azzaniyatu wazzani. Wajen zina sai aka fara gabatar da mace, amma wajen sata sai aka fara gabatar da namiji, shine shugaba. Domin namiji shine wanda zai sa ɗan gajeren wando baƙi, ya riƙe bindiga ko takobi ko adda, ya hau kan katangan gidanka, ka ce waye nan, ya zage ka. Wannan ƙarfin halin da yin irin wannan ɗabi'ar, ba mai iya yin wannan sai namiji. Ko da za a samu mace akan wannan, to sai ‘yan kaɗan, ba kasafai ake samun haka ɗin ba. Wajen abin da ya shafi zina kuma sai aka fara gabatar da ita mace, don me? Don a nuna mana duk inda ka iske galiban an yi zina tsakanin namiji da mace, to sai da macen ta ba da haɗin kai da goyon baya sannan aka yi da ita. Saboda haka mace ce negative ko? Shi kuma namiji shine positive.
Shine positive.
Saboda haka kaga a nan gurin wannan ana nuna mana abin da yake tsakanin wannan gurin. To wai me ake kira sata ne a musulunce? Abin da ake kira sata, ka ɗauke wani abu a ɓoye, shi ake kira sata. Amma idan mutum ya ɗauki bindiga ko takobi ko wuƙa ko wani abu ya tare hanya ya ƙwace kuɗin mutane ko kayansu, wannan ba sata ba ce. Wannan abin da ake kiran shi fashi da makami. Saboda haka da an ce sata, ma'ana Shine ka anshe wani abu a ɓoye. Shar'an kuma shine ka anshe dukiyar da ba taka ba, kuma wa ikhrajihi min hirzin, ka je ka fitar da wannan abun daga wani ma'ajiya tsararriya da aka aje wannan abu. A dan mutum ya zo ya shanya kaya haka akan titi, barawo ya zo ya naɗe, in an kai shi gaban alkali a yanke mai hannu? Ba za a yanke mai hannu ba, dan ba a hirzi ya je ya ɗauke wannan kayan ba. Ina fata mun fahimci wannan. Har ma akwai inda malamai suka yi bayani, inda yanzu ɓarayi biyu za su zo, muƙaddara masallacin nan cikin gida ne, sai ɓarayi biyu su zo suna sata, ɗaya ɓarawon yana waje, ɗaya kuma ɓarawon yana ciki. To sai ya zamanto shi ɓarawo na ciki shi ne yake ainihin miƙa kayan waje, na waje na ansa daga waje. Kuna ganewa?
Na'am.
To idan aka zo yanke hannu, ɓarawon da yake nan cikin ɗaki, shi da ke fidda kayan waje, to shi ne za a yanke ma hannu don shi ya fidda kayan daga hirzi.
Na'am.
Amma idan ɓarawon da ke waje shi ke miƙo hannun shi nan ciki, cikin ɗakin yana ansa yana fitarwa, to idan bincike ya inganta aka tabbatar da haka, to wannan na cikin ba shi za a yanke ma hannu ba, Na wajen za a yanke ma hannu, domin shi ne wanda yake fitar da kaya daga cikin ɗaki.
Na waje. Na'am.
Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka ɗauke kaya daga cikin hirzi inda tsari yake, to wannan shi ake kira sata. To har ila yau menene hukuncin sata ɗin a musulunci? Hukuncin sata a musulunci haramun ne. Wahiya min kaba'ir dhunub, tana daga cikin kaba'irai na zunubi. Wa aujaba Allahu fiha alhadd, kuma Allah ya wajabta yin haddi ga wanda ya sata. Wa haza sabitun bil qur'ani was sunna wal ijma. Alqur'ani ya tabbatar da sata haramun ne. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da sata haramun ne. Ijma'i na malamai gaba ɗaya ya tabbatar da cewa yin sata haramun ne. Nassin Alƙur'ani dai yanzu muka karanta Alƙur'ani inda Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Allah ya tabbatar da cewa ga hukuncin da za a yi maɓarawo. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da hukuncin da ake wa ɓarawo. A ina? A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fadima Mahazumiya ta yi sata. Akwai wani gida da take zuwa ana ba ta aran abun wuya, in ta je sai a jawo inda ake ɓoye shi, sai a ɗauko sai a bata, in ta dawo da shi sai a maida gurin. To ashe ta gane inda ake ɓoyewa. Ran nan Mahazumiya sai ta zo ta ɗauke wannan abun wuya daga inda ake ajewa. Mahazumiyan nan ita Fadima ba Ƙuraisha ce. Da aka kama ta ta ɗauke wannan abu, sai aka ga gaskiya bai dace a yankewa ba Ƙuraisha hannu ba. Sai aka naɗa wasu delegate, irin abin da ake kira high delegate power, delegate ƙarfa, wa'inda za su je gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a roƙi manzon Allah kada a yankewa Fadima Mahazumiya hannu. Sai aka samu Usamatu ɗan Zaid, ana mai laƙabi da masoyin manzon Allah, ɗan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka wakilta Usamatu bin Zaid ya je ya roƙi manzon Allah kada a yankewa Fadima Mahazumiya hannu. Usama ɗan Zaid ya jagoranci wannan tawaga aka je gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, wani ɗan kuskure ne ya faru, Mahazumiya ta saba aran abun wuya a wani gida, ran nan kuma sai ta je ta ɗan kauda abun daga inda yake, ma'ana ta ɗauke shi.
Shine ya Rasulallahi muka zo muke ganin kamar abin kunya ne a ce a yankewa ba Quraisha hannu. Kafin Usamatu ɗan Zaidu ya gama bayani, hankalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi. Fiskan manzon Allah ta canza. Manzon Allah ya shiga gida. Kafin ya fito shi da kanshi ya gane ba a kyauta mai ba da aka ɗora mai wannan nauyi. Manzon Allah yana fitowa bayan ya yi muƙaddama ya yi huɗuba, sai manzon Allah ya fara cewa ma balul ƙaum, me ya samu mutane har an kai matsayin sun zo suna neman ceto akan ɗaya daga cikin hudud, ɗaya daga cikin haddoji da Allah ya ce a yi a bayan ƙasa. Sannan manzon Allah ya dubi abin nan Usama ya ce, ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama, kai ne ka zo da kanka kana neman a baka ceto akan haddin da Allah ya ce a yi daga cikin hadduduwa da Allah ya ce a yi akan ƙasa. To da manzon Allah ya faɗi wa'innan kalmomi ya nanata, sai manzon Allah ya ce, dama innama ahlaka allazina min qablikum, dama abin da ya halakar da wa'inda suka wuce kafin ku kenan, iza sarqa fihimu sharif tarakuhu, idan babban mutum ɗan gidan wane ya sata sai a ƙyale shi, wa iza sarqa fihimu da'if aqamu alaihi alhad, amma in mai rauni ya sata sai a tsaida da haddi akan shi. Sai manzon Allah ya ce, wai millah, ina rantsuwa da Allah, law saraqat Fadimatu binti Muhammad laqada'tu yadaha, wallahi inda Fadima yar Muhammadu za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana da cewa yanke hannu sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta tabbatar da shi bayan nassin Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da ana yanke maɓarawo hannu. Na taɓa karanta wani asar, wani mutum a zamanin Umar bin Khattab yana amiral muminina radiyallahu anhu, sai wani mutum ya yi sata, sai aka kawo shi gaban Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai ya riƙa roƙo, don girman Allah amiral muminina a yafe mun, don Allah a yi haƙuri, wallahi ban taɓa yin satan nan ba, yau ne na yi kuskure ne, a yafe mun. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce, ƙarya kake yi, mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana Allah yana jin kunyar ya kama mutum akan laifin farko, ba yau ka fara yi ba. Ya ta rantsuwa. Umar bin Khattab ya ce, ƙarya kake, ba yau ka fara yi ba. Aka zo aka yanke hannun shi iyakar inda ake yankewa. To daman a wancan lokacin yanda ake in za a yanke hannu, kafin a yanke sai an tafasa tafasasshen man gyaɗa, an ɗaura nan gurin don kan jinin mutum ya tsiyaye, ana yanke hannun sai a tsoma gurin ya soye don kada jinin mutum ya tsiyaye. To bayan an mai haka guri ya huce, sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sai kama shi gefe guda ya ce, ɗan uwa zo nan da Allah mu ɗan yi gani, na san ɗazu rantsuwar da kake yi daman kana ta yin rantsuwar nan ne don kada a yanke maka hannu. Kuma ga hadisin da Umar bin Khattab ya faɗi radiyallahu anhu cewa Allah ya ce yana jin kunya ya kama mutum akan laifin farko. Tsakaninka da Allah, don Allah, don girman Allah, wannan sata ita ce ta farko? Ya ce wannan ita ce ta 25.
Sadaka Rasulullahi sallallahu.
Ya gani? Saboda haka ashe wannan ɗin ba ta farko ba ce. Nassin Alƙur'ani ya tabbatar mana da sata haramun ce, nassin hadisi an tabbatar mana da sata haramun ne. Kuma wa ammal ijma, Ibn Munzir ya ce wa ajma'u ala anna qata yadi sarik idza shahida alaihi bisarqa shahidani adalani muslimani hurrani.
Idan aka samu ɓarawo ya yi sata, to malamai gaba ɗaya sun tabbatar idan aka samu shaidu da ya yi satan nan, shaidu guda biyu adalai musulmi kuma ‘ya'yaye, wa wasafa ma yajibu fihi alqat, to wajibi ne a yanke wannan hannun. Yi misalin inda za a yanke, in ya ƙara a sake yanke ainihin ƙafar hagu, in ya sake a sake yanke hannun hagu, in ya sake ƙafar dama, in ya sake har a kashe shi, kamar yadda ɗazu muka karanta a cikin sharhi. Wannan ya nuna mana ƙa'ida da abubuwan da ake yankewa. Akwai bayanai masu yawa da malamai suka yi akan harkar satan nan, sai dai lokaci ba zai bi banmu ba mu yi abun har zuwa ƙarshe. Akwai malaman da suka yi bayani suka ce to bisa ƙaddarawa sai mutum ya saci wani abu, yanzu ake gaya mana rubu'u dinar bai kasa 20,000 ba. To shikenan sai wani mutum ya saci wani abu, da ya saci wani abu daidai lokacin da ya saci abun, ƙimar abun ta kai 20,000, amma ana ɗaga shari'a, ana ɗaga shari'a, kafin a yanke mai hukunci sai darajar wannan abun ta faɗi, sai ya koma 12,000. A yanke mai hannu? Wasu malamai suka ce eh, a yanke mai hannu, ai sanda ya saci abun ƙimar shi na nan akan 20,000, daga baya ne ƙimar abun ta faɗi. Wasu malamai suka ce a'a. To duk akwai ire-iren wa'innan bayanan da wa'innan maganganun. Na'am, alaramma.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Faman taba min ba'd zulmihi, to idan mutum yayi sata, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi laifuffuka daban-daban, ba nassin Alqur'ani Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim ba?
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ƙul ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wa'inda sun yi laifuffuka daban-daban, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Duk da haka dai la taqnadu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka.
إن الله يغفر.
Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, innahu huwal gafurur rahim. Allah shine mai gafara kuma mai rahama. Saboda haka akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahu ashaddu farhan, ko lallahu kamar yadda wata ruwaya ta zo, Allahu ashaddu farhan bi taubati abdihi. Wato Allah yana tsananin nuna murna da farin ciki da irin tuban da bawansa yake yi. Kamar yaya? Sai manzon Allah ya kawo mana wani abu da masu balaga ke kira tashbihi tamsili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatankwacin yanda farin cikin yake kamar a ce mutum ne yana tafiya a kan raƙumashi a sahara, ya bar gari da nisa kuma bai isa inda zai je ba, sai wannan raƙuma tashi ta yi tutsu, sai ta kayar da shi a sahara. Da ta kayar da shi ya miƙe ya fara binta da gudu, tun yana iya ganinta har ya daina ganinta, kuma kayan sayarwar shi yana kanta, guzurin shi yana kanta, abincinsa yana tare da ita, komai nashi yana ciki. Kawai gaba ɗaya da ya ɗeba tsammani kawai sai ya zo gindin wata itaciya ya kwanta kawai, da bakin Hausawa ya miƙa al'amari zuwa ga Allah. Ya yi shiru yana sauraron ɗayan abubuwa uku su faru, ko wani naman daji ya zo ya cinye shi, ko hamada ta lulluɓe shi ya mutu, ko yunwa ma kawai ta isa ta kashe shi.
Yana cikin wannan tunani kawai sai ga raƙuman nan a tsaye kusa da shi, ba abin da ya bace a cikin kayan shi.
Allah.
Ya kaga farin ciki! Yana miƙewa saboda murna da farin ciki, ya yi wuf ya kama linzami ya riƙe, ya ce, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhata'a min shiddatil farhi, har yana kuskure saboda tsananin farin ciki. Wannan ana nuna mana wato irin yanda Allah mai girma da ɗaukaka yake son bayi in sun zunubi su tuba. Shi yasa aka ce faman taba min ba'd zulmihi wa aslaha, wanda di ya tuba bayan da yayi zalunci kuma ya gyara, fa inna Allah ya tubu alaihi, to Allah zai anshi tuba shi, domin inna Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Kuma duk yadda zaka ga mutum akan kuskure ko akan laifi, to don Allah, don girman Allah, in dai ba shirka yake yi ba, kar ka yanke mai hukunci ka ce shi dan wuta ne. Ba a haka a musulunci. Ana zaune wata rana a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai wani ya ce wallahi inna Allah la yaghfiru li fulan, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Yana faɗin wannan maganar sai ga sako daga gurin Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka ta hannun mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man zallazi ya ta'ala ala Allah a gafira li fulan, waye yake rantsuwa ba zan gafarta ma wani ba, to na gafarta mashi, kai kuma na ɓata aikinka. Saboda haka man mata an wuzurihi walam yatub fawul ila Allahi jami'a amrihi, wanda duk ya mutu akan zunubinsa bai tuba ba, ko me yayi, in dai ba mutuwa yayi yana shirka da Allah ba, to fawwala al'amarin shi zuwa ga Allah, in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu. In Allah ya ga dama yana iya yi mai afuwa, kuma in Allah ya ga dama yana iya azabtar da shi. Saboda haka a hadisi kudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, ya ibadi innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni, haka ne ko, astaghfir lakum. Ku neme ni gafara, kuna aikata laifi dare da rana, amma ni ke gafarta zunubi, saboda haka ku roƙe ni gafara, zan gafarta maku zunubanku. Idan mutum yana zunubi, ko da ya dunguri sama ta ɗaya, sannan ya roƙi Allah mai girma da ɗaukaka gafarar zunubi, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alkawarin zai gafarta masa komai yawan zunubi. Saboda haka wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu bin adamu khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Kowane ɗan adam da kake gani mai kuskure ne, amma mafiya alkhairin masu kuskure su ne wa'inda yake masu tuba zuwa ga Allah. Na taɓa ganin wani asar, wallahu alam, ban san ingancin maganar ba, amma dai a cikin tsarin irin babin tuba aka kawo. Annabi Musa alaihi salam an yi fari a zamaninsa, sai fita bayan gari ana roƙon ruwa, aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu a gaya wa Annabi Musa alaihi salam, ya Musa, ba fa zan saukar da ruwan nan ba domin a cikinku akwai mai laifi. Annabi Musa alaihi salam ya waigo ya dubi jama'a ya ce, ya jama'a, ga saƙo daga Allah, an ce cikinmu akwai mai laifi, kai mai laifi ka san kanka, don Allah, don girman Allah, fita ka tafi abinka. Mu kuma mu ci gaba da roƙon Allah ni'imarsa, Allah ya saukan mana da ni'ima. Shiru, ba wanda ya fita. Mai laifi baka ji ne da kai nike, ka fita ka ba mu guri don Allah. Ba wanda ya fita. Annabi Musa ya sake fuskantar Allah, aka ci gaba da roƙon ruwa, ba su bar gurin nan ba sai da ruwa ya jiƙa su gaba ɗaya, haka suka koma gida. Bayan an natsu, Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka ce ba za ka saukar da ruwa ba, cikinmu akwai mai laifi, Kuma na yi magana, na yi magana, ba wanda ya fita, kuma na ga ka saukar da ruwa, ya Allah. Ya ce, eh, shi mai laifin taba baini wa bainahu, ya tuba ne tsakanina da shi, kuma na yafe mai, na gafarta masa. Annabi Musa ya ce, ya Allah, to ko za a gaya mun kowaye? Ya ce, to sanda ma yana da laifin ban gaya ma shi kowaye ba, bare yanzu da ya tuba. Saboda haka kenan kullum bayin Allah su koma zuwa ga Allah tare da tuba akan laifuffuka da zunubi baki ɗaya. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, alam ta alam, shin baka sani ba ko ba ku sani ba, ayyuhal mukhatab ko ayyuhal mukhatabun, shin baka sani ba, inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, baka san mulkin sammai gaba ɗaya, samman nan guda bakwai, wal ard da ƙasa, mulkan wa khalqan wa abidan, duk baka san wa'innan gaba ɗaya na Allah ba ne? Yu'azzibu man yasha'u ta'zibahu, Allah shi yake da iko ya azabtar da wanda ya so, wa ya gafiru liman yasha, kuma yana gafarta ma wanda ya so, wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu at-ta'zib wal maghfira, daga cikin irin wannan iko na Allah akwai yin azaba ko kuma akwai gafartawa. Saboda haka duk wa'innan da aka ambata to duka na Allah ne, kuma Allah ke da iko akan haka ɗin. Allah kai muke roƙo, kai mana taimako, kai mana jagora. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wai Hausawa na cewa komai nisan jifa ba za ta taɓo tsuntsu ba a sama. Haka karin maganin yake?
A'a. Adam. Adam.
Komi nisan jifa ƙasa za ta dawo. ‘Yan uwa, a kwana a tashi, yau gashi Allah ya nuna mana wannan rana, muna da azumi guda 25 na wannan shekara ta hijira 1438. Allah kai muke roƙo, kai mana taimako, kai mana jagora. ‘Yan uwa musulmi, kafin miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemu, babban limamin masallacin Kandahar, kuma ɗaya daga cikin shugabanni a wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma ɗaya daga cikin jami'an gwamnati a wannan jiha mai albarka. Ina so in yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu gaba ɗaya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, kun ga Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan guri. Babu mamaki da yawa wa'inda muka taru tare da su a shekarar da ta gabata Ramadana, to yanzu wasu daga cikinsu ba sa nan, sun koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma mu ma da muke zaune a nan, babu wani wanda yake da tabbacin cewa shekara mai zuwa yana nan a raye. Allah kaɗai kurin shi ya fi sanin haka. Ta wannan dalili nike kiran kaina da mu baki ɗaya da dukan mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, Mu bauta ma Allah kuma mu dogara ga Allah. Idan mun yi haka, to za mu rufawa kanmu asiri duniya da lahira. Ran nan da na kai ma malam ziyara a majalisin karatunsa, na yi mana tsokaci da wasu gwaraza da Allah ya anshi rayukansu wa'inda suka jagoranci wa'innan ayyuka. Da suna nan a tsakaninmu, muna jin su, muna ganin su, muna haɗuwa da su a gurare na ayyukan addini, amma yau babu ko ɗaya daga cikinsu, dukansu sun koma zuwa ga Allah. Yau inda za mu tambayi kawunanmu ina marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yau ina Sheikh Ismaila Idris? Bayi nan, ba anguwa ya tafi ba, ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Ɗaiɗaikun dattijan da suka san shi nan a cikinmu, kowannenmu yana iya tuna irin yadda yake tsayuwa a kan mumbari, da irin yadda yake wa'azinsa, da yadda yake raɗa rawaninsa, da yadda yake sa alkyabbarsa, da irin amansa a ƙasar baki ɗaya a lokacin. Amma bayi nan, ya koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Yau ina marigayi Sheikh Lawal Abubakar? Ina Malam Uthman Muhammad, mataimakin Sheikh Ismaila Idris? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Jafar Mahmud Adam? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Lawal Mai Turnuku? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Bibi Faruk? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Abbas BUK? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Hudu Cikaji? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Muhammadu Rabi'u Aliyu Daura? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Dr. Alhassan Adam, Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Abubakar Imam Ikara? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Dr. Awwal Adam Albani? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Marafan Tambuwal? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Gado da Masu? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji na Alhaji Azare? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Adamu Musa, saktaranmu na ƙungiya? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Adamu Alhaji Ahmadu Gyallesu? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Ibrahim Tofa, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan agaji, Alhaji Ali Tofa? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhassan Zaranda, ɗaya daga cikin zaratan 'yan agajinmu wa'inda suke tsayawa bayan malamai idan ana jifa a lokacin da ana wa'azi? Duk sun koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ina Alhaji Ahmadu Mai Ɗan Koko? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Sida Attahir? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Sida Ali Sokoto? Ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Zakariya ya wala na'ibi a gidan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Duk sun koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Aminu na Gona? Wannan muna tsintsinta ɗaiɗaikun abokan aiki wanda aka taho da su a wannan aiki a wannan ƙungiya mai albarka. To don Allah, ‘ya'yan uwa al'ummar musulmi, kamar yadda wani malami ya ce, allazina matu min qablina saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'adana. Ya ce wa'inda suka mutu suka wuce kafin mu sun zama shimfiɗan mu, a kansu muke gine-gine, a kansu muke tafiya da babura da motoci.
Hakanan mu ma wata rana za mu zamanto shimfiɗar waɗanda suka wuce kafin mu. Wani malami ya ce, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Inda zaka shekara 1000 a duniya, in ba su ishe ka ba, a sake ƙara ma shekara 2000. Ya ce wala budda min yawmin tasiru ila alqabri, ba dai makawa akwai ranar da za ka zo ka koma ga Allah, ka shiga cikin kabari. Domin nassin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne, sannan za ku koma zuwa ga Allah gaba ɗayanku a gaban shi ranar tashin alkiyama. Duk jayayyar da za ku yaku yaku a gaban shi, kwaje can ku yi. Wata ayar Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Na'am.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan doron ƙasan nan ya ma ƙare, ya gama, ba wai zai ƙare ba, ya ma ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ne kaɗai kurin mai wanzuwa, amma kowa da komai za a mutu, za a koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Don Allah, ya al'ummar musulmi, idan wannan ya tabbata gare mu kamar yadda mun tabbatar da wannan daga cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don girman Allah menene na faɗa, menene na rikici, menene na tunanin tabbata a nan cikin duniya? Kowa zai koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu wata rana ya kai ziyara makabartan nan da ake kira Baki'a, wadda take kusa da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakamakon hadisi da ke cewa ku riƙa ziyartar makabarta domin ziyarar tana tunatar da ku lahira. Bayan da ya je ya yi gaisuwa da sallamar da ake ma waɗanda ke cikin makabarta, muminai da musulmi da ke kwance a wannan guri, ya ce kun riga mu tahowa, mu ma in Allah ya so ya yadda a kwana a tashi muna zuwa. Bayan ya yi wannan, sannan ya ɗaga sauti sama yana cewa, ya ahalal maƙabir, ya ahalal maƙabir, al'amwalu qusimat wad-diyaru sukinat wan nisa'u tazawwajna bighairikum. Ma'ana, ya kuwa inda ke kwankwance a kaburburan nan, dukiyar da kuka tara a duniya an rabawa magada, kowa ya kwashi rabansa. Gidajenku kuma yanzu wasu ne a cikin gidajen, ba ku ba ne. Matayenku kuma sun gama takaba, sun yi aure da wasu mazaje wa'inda yake ba ku ba. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, haza khabaru ma indana, fama khabaru ma indakum. Ya ce wannan shine labarin da ke tare da mu daga gidan duniya, ku da ke lahira wani irin labari za ku ba mu? Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ya juya yana kuka, ya ce wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zat attaqwa. Ya ce wallahi inda Allah zai ba su iko su mai da amsa tambayoyin nan da aka yi masu, wallahi da kowa ya tabbatar da mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah kawai. Annafsu tabki ala duniya, annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin daba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha, wa diyaruna li ahli ad-dahr nabniha. Kam min mada'in fil afaqi qad buniyat, kam min mada'in fil afaqi qad buniyat, amsat kharaban wa afana al-maut ahliha. I'mal lidari gadan, i'mal lidari gadan, ridwanu hazinuha, wal jaru ahmada, warrahmanu nashiha. Qusuruha zahabun wal misku dinatuha, waz-za'faranu hashishun nabitun fiha. Galiban rai ce ta kuka, ba ni da kaza, ba ni da kaza, ba ni da kaza. Ina wallahi duk gaba ɗaya wa'innan abubuwan za a koma zuwa ga Allah. Ba wani abu da zai tabbata a nan duniya in ba tsoron Allah ba. Za a je gaban Allah ranar tashin alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiyar mai dukiya ba za ta amfane shi da komai ba, ‘ya'ya ma ba za su amfane shi da komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da kubutacciyar zuciya. Don haka za ka ji Allah yana ma alkiyama kirari da sunaye daban-daban. Wani lokaci ya ce mata yawmul haqa, yawmul waqi'a, Yawmut Taghabun, wani lokaci a ce mata alƙari'a. Duka sunaye ne na alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Limisli hadha falyamalul amilun. Saboda irin wa'innan dalilai, don Allah ‘yan uwa musulmi, mu gyara tsakaninmu, mu ɗinke barakoki a tsakaninmu, mu al'ummar musulmi, mu haɗe kawunanmu, zukatanmu su zama abu ɗaya, kar mu koma bayan baya muna faɗa da juna, muna cin mutuncin juna, muna aibanta juna, muna yaƙar juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mu musulmi, kada musulmi ya ainihin juya ma ɗan uwanshi musulmi baya, kada ya ciniki akan cinikin ɗan uwanshi musulmi, kada ya wulaƙanta ɗan uwanshi musulmi, kada ya ci mutuncin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi hasbi imri'in min sharri an yahqira akahu muslim, kullil muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Da jinin musulmi da dukiyan musulmi da mutuncin musulmi, wallahi duka haramun ne a tsakanin junanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajin bankwana ya miƙe yana tambayar musulmi, ya ce masu, ayyi yaumin haza, shin wannan wace rana ce? Suka ce, muka shiru hatta abin nan, muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su suka fi sanin wace rana ne. Muka yi shiru muna zaton kila manzon Allah ya ambaci yinin da wani suna da ba shi muka sani ba. Manzon Allah ya ce, ashe yau ba yaumin nahar ba ne? Suka ce, bala ya Rasulallah. Ya sake tambaya, shin wani gari ne wannan? Suka ce, Allah da manzo su suka sani. Muka yi tsammanin ko manzon Allah ya ambaci garin da wani suna wanda ba shi ba. Manzon Allah ya ce, ashe ba balda ba ce? Muka ce, bala ya Rasulallah. Wani wata ne wannan? Suka ce, muka ce, wallahu wa rasuluhu a'lam. Manzon Allah ya shiru, muka yi tsammanin ko ya ambace shi da wani suna wanda yake ba shi ba. Manzon Allah ya ce, ashe ba Zulhijja ba ne? Suka ce, bala ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi shaharikum haza. Yace to kamar yadda Allah ya haramta ainihin wannan yini a yaƙi ko a wannan wata ko a wannan gari, to haka Allah ya haramta jininku da mutuncinku da dukiyoyinku a tsakaninku. Manzon Allah ya ce, la tarji'u ba'di kufaran Yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku koma ku zama kafirai bayana, wannan ya jinguri wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya aibanta wannan, wannan ya lalata wannan. Wallahi idan musulmi suka zo suna haɗa guri guda, amma suka koma suka rarraba kawunansu suna faɗa da juna, to abokan gaba sun ci rabin nasara a kansu. Rabin zuwa za su yi kawai su kadashe su su bubbuge. Haka Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya faɗi in ya rako mayaƙa bayan gari, nasihar da yake masu kenan, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ba yi da alaƙa da wani mutum sai wanda ya ji tsoron Allah. Inna akramakum inda Allahi aganakum.
أتقاكم.
Mene? Na yi kuskure ne?
أتقاكم.
Ba daidai na faɗi ayar ba? Inna akramakum inda Allahi ba Kano.
لا. أتقاكم.
Ataqakum ne?
أتقاكم.
Shi ne?
Shine أتقاكم.
Inna akramakum inda Allahi arabiyun.
لا.
A'a.
أتقاكم.
Inna akramakum inda Allahi ataqakum. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan ƙungiya ta shuka alkhairi, kuma an girbi alkhairi, kuma an ga alkhairin ƙarara. ‘Yan uwa ahli sunna sun manta da lokacin da in mun je wa'azi ake sa mana karara, lokacin da in mun je wa'azi a unguwa za a sa barkono a kasko gaba ɗaya ya buwayi gurin wa'azi, a yi ta atishawa da tari, dole a bar wa'azin. ‘Yan uwa sun manta lokacin da in mun je wa'azi ba ma a barin mu mu ɗora lasifika a kan katangar wani, sai dai ‘yan agaji su ɗora spika a kan su kantar da ita inda ake so. A wancan lokacin sunnar kawai ake so ta yaɗu, ba mai tunanin ya samu gida ko ya samu mota ko ya samu arziki ko ya samu kaza.
Allah.
Yau kuma an samu irin wannan nasarar, an koma ana faɗa tsakanin juna.
Subhanallah.
An koma ana faɗa tsakanin juna. Ina za mu da wannan? Yanzu kowannenmu a kunnuwanmu duk muna ji Inyamurai a Biyafara suna nan sun tsaya tsayin daka kafin 2019 ɗin nan sai an ware masu ƙasarsu Biyafaran nan. Jiya na yi mana bayani a nan, mutanen Biyafaran nan da suke wannan da'awar su suka kashe Sardauna, su suka kashe Tafawa Balewa, su suka kashe su Muhammadu Ribadu, su suka kashe Murtala, su suka yi ƙoƙarin yi ma Janar Ibrahim Badamasi Babangida juyin mulki a cikin Ramadana, su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Fashin nan ma da ake yi yau a Najeriya daga wajensu aka koya. Tsiraicin nan da ake bayyanarwa na 'ya'yayenmu daga wajensu aka koya. Ga ainihin matsayinsu nan da abin da suke takalan mu da shi. Ga 'yan Boko Haram, ga 'yan Shi'a. Dubi malam a matsayin shi na ɗaya daga cikin manyan malaman sunna a ƙasan nan, 'yan Shi'a suka je, Allah ya taimake mu ba yi gida ya yi tafiya, suka je har cikin gidan shi, suka haura, suka shiga har cikin gidan shi, suna neman ran shi su kashe shi. Ga wannan matsala a tsakaninmu da su, ga na 'yan Boko Haram, ga na 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza, ga na wa'innan Kiristoci. Sannan kuma wai duk da haka mun ƙiyarda mu dunkule mu haɗe mu zama abu ɗaya tsakaninmu. Kullum ba mu da aiki sai faɗa tsakaninmu.
Allahu akbar.
Allah ya yi mana faɗa, wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wala tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Duk da wannan gargaɗi da Allah ya mana, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Ana gama gaya mana wannan sai hani ya zo, sai Allah ya ce wala tanaza'u. Hani, wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a tsakaninku, ku zo kuna cin karo da juna. Ni wallahi, ni dai wallahu alam, ni ko ƙarancin ilimin da nike da shi ne, wallahi ni dai ban ga wani mutum wanda manzon Allah ya ɗauka ya jefar ba a majalisarsa.
Ko ƙarancin ilimina ne, wallahu alam, a yi haƙuri da fahimtata. Na taɓa ganin an tafi yaƙi, yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu, maharba da manzon Allah ya ce ko mun nasara kar ku ban nan, ko an nasara akan mu kar ku ban nan gurin. Amma suka saɓawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshe Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal ladhina tawallaw yawmal taqal jam'ani.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Na'am.
ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce wa'inda suka juya baya yawmal taqal jam'ani minkum, ranar da ɓangarori biyun nan gaba ɗaya suka haɗu daga cikinku, inna mastazallahum shaytanu bi ba'd ma kasabu, shayɗan ne ya zamar da su saboda shashin abin da suka aikata. Me Allah ya ce masu?
قد عفى الله عنهم.
Allah ya yi masu afuwa. Wata rana wani mutum ya tara wasu tabi'i yana masu bayani, ana ta dariya, wane yana daga cikin wanda ya ruga da gudu yawmal taqal jam'ani, wane yana cikin waɗanda suka ruga da gudu ranar. Sai kawai wani daga cikin sahabbai sai ya zo ya same shi ya ce, kai dai baka da mutunci wallahi, mutanen da Allah ya ce ya yi masu afuwa, sannan kuma ka zo ka tara mutane kana ba su labarin wane ya gudu, wane ya gudu, wane ya gudu, bayan Allah ya ce ya yi masu afuwa. Bayan wannan sai Allah ya ambaci sahabbai a wannan maganar. Allah ya yi bayani ya ce daga cikin ku minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah. To aka ce akwai daga cikin ku wa'inda duniya ce manufar, akwai kuma daga cikin ku wanda lahira ce manufar. Amma duk da wannan babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kora. Banda wannan, dubi sharri irin na Ubayyu bin Salul, dubi sharri irin na Ubayyu bin Salul, ya yi ma Aisha kasabi radiyallahu ta'ala anha, ya haɗa musulmi faɗa, ya ce wala in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al'azu minha al-azal. Ya yi duk irin wa'innan, amma ranar da ya mutu ɗansa ya zo ya roƙi manzon Allah ya mai sallah, manzon Allah ya ce zai yi. Ya roƙi manzon Allah ya ba da rigar shi a mai likafani da ita a lulluɓe shi, ya ce zan yi. Ya roƙi manzon Allah ya roƙa mai gafara, manzon Allah ya yi. ‘Yan uwa, abinda kawai nake so in mu koya, ɗan adam da kake ganin shi ya yi kama da ɗanyen itace. Idan matarka ta tura a so mata ice, yaro ya kuskure ya sau ɗanye, sai ta ga wannan yana hayaƙi ta zare ta yar, wannan ma yana hayaƙi ta zare ta yar, wannan ma yana hayaƙi ta yar, sai a kai 12n dare ba a yi tuwo ba. Amma mai hayaƙin nan a ɗan yayyafa mai kananzir a sa karmami ka ga sha mamaki. Wancan ma ya hayaƙi ɗan yayyafa mai kananzir da karmami, nan da nan sai a ci tuwo. To haka mutum yake. Saboda haka ‘yan uwa, na yawaita, amma don fa'idar kanmu ina roƙonmu don Allah, don girman Allah, mu ji tausayin kawunanmu. Ni inda yanzu za a zo a nemi ra'ayina a ce mun, Yusufu Sambo, me ra'ayinka akan a raba ƙasar nan a ba Inyamurai Biyafara su? Wallahi zan ce 100% ina goyon baya.
Allahu akbar.
‘Yar wahala ce za mu sa ta shekara 10 kila. Dole wasu za su mutu, amma wasu za su rayu. Za a mutu kuma wasu za su rayu. Amma kullum mutanen nan sun ɗauke mu ci ma zaune wai don ba mu da man fetur. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in. In takunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi in sha. Duk mu manta da ayoyin Allah, Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yakzibu. Duk mu bar ayoyin Allah bayan bayan mu, mu zo muna biye ma'arna ana cin mutuncin musulunci da musulmi. Wace irin musiba ce wannan? Wai har wani daga cikin gwamnonin arewa yana cewa wai matasan da suka ce a yanke a bar su, wai a je a kama su saboda an raina wayan 'yan arewa. Amma dubi irin maganganun da su da Kibo a sare ɗin nan suke faɗi, dubi miyagun maganganun da suke faɗi akan arewa da 'yan arewa da zagin mu da suke da aibanta mu, amma su ba a ce a kama su ba, wai sai 'yan arewan da suka yi wannan magana. Kuma yanzu a kuɗin suwaye ma a kuɗin 'yan arewa? Daga fasu shaina ne, sai masu yankan kumba, sai masu sai da tumatir, sai waɗanda suke taruwa a kara suna sai da shanu, ba su ba ne? To amma nan gaba ɗaya mutanen nan sun dominating ɗin arzikinmu gaba ɗaya, komai su ne, amma wai kuma kullum mun lalace mun zama su su su. Wace irin musiba ce wannan? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Malan ka aje abin nan ɗin nan. Yan uwa, wa'innan iyaye namu kuma yan uwanmu a wannan aiki, Sheikh Abubakar, muna ƙara yi masa addu'a ta alkhairi. A wannan majalisi mun samu bakuncin Sheikh Ibrahim Khalil, ya bakunce mu lokaci bayan lokaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun samu bakuncin Sheikh Abdulwahab Abdallah, Allah ya saka mai da alkhairi. Matasanmu irin su Dr. Abdulmuttalib da ɗaiɗaikun wasunsu da su barista duka muna masu fatan alkhairi.
Da barista ma. Kitabu wa sunna.
Kuma ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu Kitabu wa Sunna, Alhaji Musa Bello Azare, muna ƙara yi masa addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi.
Alhaji Musa Bello Azare.
Wannan bawan Allah wani jigo ne a sunna a jihar Bauchi, a garin Azare da wannan yanki na Katagum, haka kuma jigo ne a nan wajen taimakon addinin musulunci. Wayannan bayan Allah muna ƙara roƙa masu Allah, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masu da alkhairi.
Da Alhaji Mai Gari Gashuwa.
Alhaji mai gari Gashuwa, duka muna ma wa'innan bayin Allah addu'o'i na alkhairi. Uba jagora sabiqun al-awwalun, a Sheikh Muhammadu Sani Kura, wanda wannan bawan Allah babu abin da za mu ce mai wallahi sai addu'a. Wannan bawan Allah tun karan farko lokacin da aka yi saran daji kan al'amarin sunna, ba ɗauki ba daɗin da ba a yi da su ba. Muna ƙara yi ma wannan dattijo namu addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya masa sakayya da alkhairi.
Amin. Amin.
Sauran ɗaiɗaikun da suka ji ban iya kama sunayensu ba, su yi haƙuri, ko da ban iya faɗin sunayensu ba, Allah ya fi ni sanin su, kuma ya san abin da ya kawo su nan. Muna masu fata na alkhairi. Abin da muke so duniyar sunna ta koya mana gaba ɗaya, mu nuna wa ahalin sunna na Najeriya gaba ɗaya mu ba mu da bambanci tsakanin kanmu ɗaya, tafiyanmu ɗaya, alƙiblanmu ɗaya, ra'ayinmu ɗaya, ba abin da ya bambanta mu. Ran nan an gayyace ni fage masallacin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Ibrahim.
Na je, ina zuwa suka yi mun tagomashi, suka ce ni zan yi limancin sallar Juma'a a gurin. Don me? Don a nuna mana duk gaba ɗaya tare muke. Na je masallacin Juma'a na Kura, a ranar Juma'a mun kai masu ziyara don mai wa'azi, shi ma suka ce a ni zan sallar Juma'a a gurin. Me yasa? Don duka mu nuna ma ahalin sunna na Najeriya gaba ɗaya mu fa gaba ɗaya kanmu ɗaya. Saboda haka in wasu ɗaliban ilimi sun je suna tafa gauniya suna nuna ba tare muke ba, to mu ba ruwanmu da irin wa'innan ɗabi'a. Na je masallacin ƙofar gidan Sheikh Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, inda barista yake ba da darasi, an ba ni dama na yi bayanai, na yi jawabai a wannan guri. Na tafi masallacin Dr.
Nazifi Inuwa ya bani irin wannan dama bara, irin su abin nan Alfurkan wajen Dr. Bashir Aliyu da sauran ɗaiɗaikun gurare duka mun tafi mun kai ma juna ziyara. To don Allah ahli sunna, don Allah, don girman Allah, ku ji tausan mabiyan nan namu da suke tare da mu yau da kullum. Don Allah a zo a ɗinke, a dunkule, a haɗe, a zama abu ɗaya, don mu ba da wani misali a nan gaba. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، يومنا daren wannan rana ta Talata da ta faɗi ta 25 a watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga mahaifarsa farkon inda aka fara yin wahayin Alƙur'ani, wato birnin Makka, zuwa Madina shekara 1438, wanda ya daidai da 20 a watan shida na miladiya ta 2017 a lissafin kalandar albashi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin nufinsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara saduwarmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin hedikwatar Izala ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, reshen wato jihar Kano, wanda take a wannan unguwa mai albarka ta Tal'udu. Mun haɗu mun zo wajen malam domin abubuwa guda biyu ko guda uku. Abu na farko, wato domin nuna godiyanmu ta musamman ga malam yadda ya ba mu lokacinsa ya zo wannan jiha tamu, ya zo wannan masallaci tsawon kwanakin wannan wata mai albarka domin ya karantar da 'yan uwa Ahlus sunna. Wannan ba irin godiyar da za mu yi wa malam wato mu iya biyansa a kai, sai dai mu ci gaba da yi masa addu'a ta fatan alkhairi. Sannan godiya ta farko kafin ta malam ita ce wato godiya ga ita uwar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya a Sheikh Sani Yahaya Jingir Hafizahul Maula, da kuma shi malam a matsayinsa na mataimakinsa na ɗaya, tare da sauran malamai da shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya a Sheikh Nasiru Abdulmuhuyi, wanda kusan kullum duk shekara duk irin wannan lokaci idan ya zo, wato sukan yi ƙoƙari su ga sun tsara irin wannan tsari na waɗannan karatuttuka da gabatar da darussa irin wannan masu albarka. A wannan majalisi, a wannan masallaci yau a wannan yammaci, na san cewa malam kamar yadda yake gaya min, in ba ya ƙara ba, cewa ƙila yau zai rufe wannan karatun, ko zai rufe ko ya rufe ko sai gobe, shine dai ban sani ba, ba mi magana da malam ba. Sannan kuma na san a wannan masallaci yau kamar yadda nake gani, Allah albarkaci wannan makaranta tare da manyan baƙi, manyan malamai a mataki na jiha da ƙasa baki ɗaya. Na ga hadda shugaban wato majalisar malamai ta Kansul Ulama, A Sheikh Ibrahim Khalil, in ba ya tafi ba ko sauro ya kore shi, yana nan ko? To shi ne dan ban hango shi ba, wanda yake shugaba ne na majalisar malamai a wannan jiha tamu, kuma sannan mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara akan waɗansu ayyuka na musamman, sannan kuma wato shi kansa in muka ce excellency shi ma haka ne.
Allahu akbar.
Wato sannan kuma har yau babban malami ne shahararre a wannan jiha da ƙasa baki ɗaya, wanda shi ma yana baiwa wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato gudunmawa wajen karantarwa da wa'azantarwa da sauran ayyuka da wayar da kan waɗannan al'umma tamu ga baki ɗaya, da sauran malamai wanda lokaci ba zai yi in faɗi sunan kowa da kowa ba, da shugabanni da jagorori a matakin ƙungiya a jiha da local government da ma ƙasa baki ɗaya, da kuma ɓangaren majalisar agaji shi ma a matakin jiha da local government da ƙasa baki ɗaya, wanda dukkan mun halarta wannan masallaci ko wannan wuri, wanda domin wato mu zo mu samu malam yi masa addu'a da fatan alkhairi da kuma yi masa jinjina ta fatan alkhairi da addu'a ta musamman, Allah ya mai da shi gida lafiya cikin iyalinsa. Zuwa ga tauhidi da kaɗaita wato Allah da ibada da bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun san rayuwar malam gabaki ɗaya akan wannan hanya yake gudanar da ita. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa kyakkyawan jagoranci. Malam kafin wato ya fara wa'azi, malam mutum ne mai tsara'if, yana da kissosi na ban dariya. In ka zo kusa da malam ko ranka a ɓace ki ko hira kuke, to sai ya jeho maganar da ka ji wannan ɓacin rai ya tafi. Malam ya kawo mana wata kissa daga cikin kissosi wanda yake ya daɗe yana yi mana bayaninta, tsakanin ɓarawo ne da wanda ya sai da dabbobinsa, ko cewa ya sai da dabbobinsa amma ɓarawo yana binsa, ya ɓaɓɓoye kuɗaɗensa a wasu wurare ya sassoke, ya fito da 'yan kaɗan ya hau mota, suka hau mota tare da ɓarawo kamar yadda malam yake cewa, amma ya fito da 500 ko ya fito da wani 'yan kuɗaɗe ya ba da kuɗin mota, aka ce ya ciko 500, ya ce shi kuɗinsa kenan, ɓarawo ya cika masa. Daga ƙarshe kuma ɓarawo ya ƙara cika masa. Amma a nan abin da nake son in faɗa ba wani abu, malam daga ƙarshe idan ba ku manta ba wanda muka halarci wannan kissa a farkonta, malam ya yi tambaya ya ce tsakanin wannan ɓarawo da ya cika kuɗin mota kuma ya tuhumi wannan wanda ya cika kuɗin mota ya ce ya masa sata ya karɓe kuɗin dabbobinsa, bai sani ba wane ne ba Kano wane ne ba Zazzagi. Ana yi wannan tambayar ce malam ya manta ya taɓa gaya mana ai duk Zazzagawa ne. To wannan nake son faɗa a gurguje, wato a ba wai martani ne ba, malam ne ya manta na tuna masa. To malam cikin ya yi mana bayan tafsiri, kamar yadda kullum nake fahimtar malam a matsayin wato malami wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa baiwa. Duk sanda kake sauraron tafsirin malam za ka ji idan ka ɗora malam a mimbarin wa'azi na ƙasa shi ne, in ka ɗora shi a teburin tafsiri shi ne, domin kusan hannayensa guda biyu dama da hagu wato duk aiki suke a koda yaushe. Wani zaka ji zaka ce wannan wa'azi ne wannan tafsiri ne, amma malam yana haɗa ga baki ɗaya guda biyun domin ya fito mana da mas'alar da yake son ya ɗora mu a kai mu fahimce ta. Wannan baiwa ce da Allah yi wa malam, muna roƙon Allah ya ƙara masa haske da basira akan wannan hanyar ya kuma ba shi ladan waɗannan ayyuka da yake. Wajen ƙarshe-ƙarshen bayanin malam, malam ya yi wani bayani da ya jawo hankalinmu wanda ya kamata mu yi tsokaci a kansa, mu tashi a kansa. In son samu ne cewa mu auna rayuwarmu ma a kansa gabaki ɗaya. Shine malam ya yi mana bayanin, ya kira mana sunayen waɗansu bayin Allah, manyan malamai da shugabanni a mataki na ƙungiya na ƙasa gabaki ɗaya, wanda sun ba da gudunmawa cikin wato yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma wai a Najeriya ba, amma Afirka gabaki ɗaya.
Waɗannan malamai da malam ya faɗa, da yawa daga cikinsu mun san su, mun zauna da su, mun rayu da su, mun ci abinci da su, mun kwana a wuri ɗaya da su, mun je wa'azuzzuka tare da su. Amma ga baki ɗaya yau malam kamar yadda yake faɗa, duk sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ba laifi suka yi ba, kwana ne ya ƙare, ajali ne ya zo, wanda ajalin nan yana kan kowa da kowa. Mu da muka rayu bayansu ba fin su wani abu muka yi a wajen Allah ba, mu ma namu ajalin muke jira. Domin da wanda aka haifa, da wanda yake raye, da wanda ya mutu, da wanda bai mutu ba, Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya ya tattara mu, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Don haka me ya kamata mu lokaci ya yi, tafiya ta yi nisa, ya kamata kowane mutum ya zame wa kansa ɗan sandan kansa, ya zame wa kansa alƙalin kansa, ya zame wa kansa mai binciken kansa. Kada mu ce mu shi kenan wai ai Ahlus sunna ne ruwa ta sha, har ma kana ganin wani wanda ba Ahlus sunna ba kila shine halakakke, kai ka tsira. Wannan kuskure ne, baka san ƙarshen ka ba. Har kullum ana izina da waɗanda suka koma ga Allah akan tafarkin da suka rayu suka mutu akai, ba da rayayyu wanda suke tafiya ba sanya tafiyar za ta ƙare da su ba. Sai dai fatan Allah ya ba mu cika da imani. Wanda waɗannan bayin Allah da suka gabata, gashi yanzu malam ya ambata mana irin ayyukansu na alkhairi, wanda wannan shaida da muka ba su a wannan gida na duniya ita ce shaidar su a wajen Allah, ita ce shaida karɓaɓɓiya, ita ce samun nasararsu ta cin zaman, wato cin nasarar zaman duniyar da suka yi. Me ya rage mana mu yanzu a nan? Mu kalli kanmu, me muke yi, su wane ne mu tukunna? Kowa ya yi wa kansa hisabi kamar yadda na faɗa, ya yi wa kansa hisabi akan imaninsa da taƙawarsa, ya kalli rayuwarsa, me ya fara da ita, me yake yanzu, me yake son ya dosa, ina zai kai. Duk ƙarshe dai kamar yadda malam ya faɗi, waɗannan da suka gabata da waɗanda suke rayayyu, Allah ya gaya mana cewa ita wannan doron duniya da muke gani ba wai ‘yan adam ko aljannu ba, Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wani abu da yake kanta sai ya ƙare, ƙararre ne. Me zai ragu kawai? Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, zatin Ubangiji ne kadai zai wanzu ya saura. Don haka babu wani mutum wanda za a ce shi yana nan sai ya shekara malala gashin tinkiya. In ma ka shekara malala gashin tinkiyan, to sai ka mutu. To ka ga me ya kamata ka yi, kai wane ne tukunna a yanzu, alaƙar ka tsakaninka da Allah, kai wane ne alaƙar ka tsakaninka da bayin Allah, ya mu'amalar ka take, alaƙar ka tsakaninka da Allah ɓangaren aƙida, ba ka shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ɓangaren biyayya da ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ibadarka kana ƙoƙarin ka ɗabbaka sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ko kana kaucewa, ko kana bin son zuciyarka, ko kana bid'a, ko kana bauta wa Allah da wani abu da bai yi umarni ba. Ka yi ƙoƙari ka gyara wannan. Sannan ka kalli mu'amalarka tsakaninka da mutanen da kake rayuwa tsakaninka da su, ya mu'amalarka take, ya kake gudanar da rayuwarka, ya alaƙarka da suwa na suwa ne, a mataki na kasuwa, ko a mataki na ofis, ko a mataki na gida, ko a mataki na gona, ko a mataki na unguwa, ko a mataki na gari, ko a na jiha, ko a na ƙauye, ko a ina, ya alaƙarka take da al'umma. Ka kalli wannan, ka kalli kurakuranka, da wani ido kake kallon bayin Allah? Bayin Allah ne masu kurakurai irinka, ko kuma bayin Allah ne wanda kai ne mai tsarki, su ne masu kurakurai? Da yawa waɗansu daga cikin ahlus sunna wani yana ganin su haka, tunda na fahimci sunna shikenan ni na zama shafaffe da mai, shikenan sai ka ga yawa mutane abusan kam ɗarira, kowa shikenan ma sai yana ga kowa akan kuskure yake. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda yake gaya mana cewa bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni dan domin in cika kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. To kaga ashe ya kamata mu musamman wanda muke kiran kanmu Ahlus sunna a same mu da kyakkyawar ɗabi'a, a same mu da kyakkyawar mu'amala, yadda muke da'awar kyakkyawar aƙida, to kuma mu ɗabba kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da al'umma. In an yi mu'amala da kai a inda aka same ka, inda Allah ya ajiye ka, a ofis ne ko a gona ne ko a kasuwa ne, a same ka mai gaskiya.
Kar a same ka maƙaryaci, kar a same ka mayaudari, kar a same ka mazambaci, kar a same ka ɗan 419, kar a same ka ɗan damfara, kada a same ka azzalimi mugu wanda in ya faɗi magana ba tabbas, sai dai rantsuwa akan ƙarya. In kai haka ka cuci kanka, ka cuci ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin, domin wanda bai santa ba yana ganin kuma kai ɗanta ne, sai wato wannan sunna hukunci da irin halinka, ya ɗauka cewa karantarwar sunna ce ta ɗora ka akan wannan tarbiyya, alhalin kaucewa tarbiyyar kai. Amma tun da shi ba shi da karantarwar sunna a tare da shi, kai ne karatun sunnar a wajensa, tun da bai ganka da kyawawan halaye ba, sai ka ji ya ce ai duk yan izala mutanen banza ne, ai duk yan izala kaza. Saboda mi? Saboda ka jawo wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin asha, abin faɗa, musamman a wajen wanda bai fahimci me addini ba. Ashe kaga kowa da nauyi a kansa. Sau da yawa nakan yi mamaki wanda za su zo wajen mutane ko ana hira da su, sai ka ji ya buɗe baki, malam akwai aiki a kanku. Wato malam akwai aiki a kanku, su ban da su, sai su malam su ne masu aiki. Amma yana son da shi da su malam in suka mutu kuma su shiga aljanna, har da shi, shi da ba shi da aikin, shi da ba aikin a kansa. Kai baka kallon me aikin a kanka? Alhalin yi wa addinin musulunci aiki mas'uliya ce akan kowa da kowa. Duk mai karanta Alkur'ani ya san wannan. Karanta kissa guda ɗaya, karanta kissar Annabi Sulaiman alaihi salam, karanta kissar yanda wato Allah maɗaukakin sarki ya bashi mulkin duniyar zamaninsa, ga kuma annabta ga manzanta. Allah ya bashi sojoji rinduna na mutane, ya bashi sojoji rinduna na aljannu, ya kuma bashi sojoji rinduna na tsuntsaye. Sai ka ce kai in aka baka a tunaninka wani irin aiki ne wanda soja mutum zai gaza, soja aljani ya gaza, soja tsuntsu ya yi? Za ka yi tunani sai ka ce to rundunar tsuntsaye in yaƙi za a mai tsuntsu zai yi. Sai gashi daga cikin tsuntsayen nan tsuntsu guda ɗaya tak wanda ya je wata ƙasa sab al-Yaman ya kai saƙon aƙidar da Allah ya aiko manzan Allah Annabi Sulaimana da ita, ya kawo sarauniyar wannan gari wacce malaman tafsiri suke kira Balqis, ta zo ta musulunta wajen Annabi Sulaiman. Kaga tsuntsu ne wannan aiki, ga soja ɗan adam bai yi ba, ga soja aljani bai yi ba, amma tsuntsu yayi. To idan tsuntsu yana da mas'uliya cikin addinin musulunci, ya ba da gudunmawa har aka yi wa'azi na aƙida, har daula guda ta zo ta musulunta gaban Annabi Sulaimana, to kai malam Bahaushe me ya gudunmawarka? Kai malam Alhaji me ya gudunmawarka? Sai ka ji wani ya ce ai ni ba malami bane, ai ni ba mai kuɗi bane, to ni me zan yi? Wai shi ba abin da zai yi kawai sai dai ya shiga masallaci a yi sallah da shi. Ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka kuma cuci addininka. Ka kalli kai a matsayinka wace irin gudunmawa za ka bayar a aljihunka, wace irin gudunmawa kake iya bayarwa a iliminka, wace irin gudunmawa kake iya bayarwa a ƙarfin jikinka, wace irin gudunmawa kake bayarwa a mu'amalarka, wace gudunmawa za ka bayar a fahimce ka, a fahimci addini, a fahimci addini ta kan hanyarka. Kai ma ka ci nasara, kai ma ka samu cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallahi Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hannunka ya fi a haɗa maka dabbobin ni'ima, ma'ana ya fi haɗa maka duniya da abin da ke cikinta, shiryar mutum ɗaya tak a hannunka. Sayyiduna Ali ya ce wallahi ba na sha'awar a ce duk duniya ni na shiryar da ita, amma mutum ɗaya ya ɓata ta hannuna. Ina idan ba kai kyakkyawar mu'amala ba, baka bi Allah ba, baka yi abin da Allah ya ce ba, kuma ka saba wa Allah, kuma wani ya kalle ka yayi wa addinin fassara da kai, ya fassara addinin da mu'amalar ka mara kyau, ka cuci kanka, ka cuci addinin, shi ma wancan ka cuce shi. Ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu yi wa kanmu wato kamar yadda malam yake faɗi, mu tuna mutuwan nan fa malam ya kama mana asar a kanta, da yadda magabata suka gabata, da yadda kuma mu ma muna kan hanya. Mu ma tun da kowa Allah yanke masa hukuncin mutuwa, in baka mutu ba ma ranar zartarwa ake jira. Kullu nafsin za'iqatul maut tana kan kowa. In kaga baka mutu ba, ranar zartarwa ce bata zo ba, ma'ana mutuwar. Amma alƙali ya gama yanke maka hukunci a wajen Allah, sunanka macacce. Me kake jira? Ranar mutuwar.
To kaga sai ka yi abin da wani sha'iri yake cewa: tazawwad lillazi la budda min wa tub mimma janaita wa anta hayyun wa kun muntabihun qabla ar-ruqadi satandam in rahalta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Kar ka yadda, ya ce kai guzuri lillazi la budda min, cikin tafiyar da lalle sai ta kasance gare ka, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kana so ko baka so, in ta zo sai ka tafi. Ita mutuwa ba wanda ya taba buga invitation ɗinsa ya ce a kai masallaci a sanar ran Lahadi a zo a yi jana'iza ta. Kun taɓa jin wani ya buga invitation ya raba a masallaci ya ce ran Lahadi jana'izarsa? Ba a taɓa yi ba. Amma sai jana'izar ta zo a ranar da Allah ya karɓi ransa. Ashe kowa da kowa yana kan wannan layi. To sai ka yi guziri cikin wannan tafiyar da wato lalle sai ta kasance gare ka, sai ta kasance gare ka. Ya ce wa tub mimma janaita wa anta hayyun, ka tuba daga ayyukan da duk ka aikata, kurakuranka ka yi ƙoƙarin gyara su, wa anta hayyun, tun kana da rai kana da lafiya. Ba sai ka ga wato halaka irin ta Fir'auna ba, ka ce la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Yanzu al'amari kuma sai an rufe ƙofar tuba kenan, mutuwa ta zo kuma ina batun tuba? Babu batun tuba. Don haka ka tuba tun kana da ranka da lafiyarka, kurakuranka ka gyara. Wa kun muntabihun qabla ruqadi, tun kafin ka kwanta kalli wurin da zaka kwanta, gyara wurin da zaka kwanta. In akwai kura share, in akwai kaya ɗauke, in akwai wato kuɗin cizo ko wani abu da zai cutar da kai ɗauke, duk ka gyara wurin. Yace satandam in rahalta bi ghairi zadin, za ka yi nadama matuƙar kai tafiyan nan babu guzuri. Tafiya ce kuma da wani baya baiwa wani guzuri, kowa nasa guzurin yake ci. Wa tashqa, ya ce ka taɓe ka wahala, iz yunadika munadi, lokacin da mai kira ya kira ka shine mala'ikan mutuwa. Ya ce za ka yadda ka zama abokin waɗansu mutane cikin tafiya, kowa ya yi guzuri, kowa an ce tafiyan nan sai an yi ta, kuma da kowa da kowa, kuma kowa guzurinsa zai ci, kowa ya ebi guzurinsa, wani ya ebi alkaki, wani ya ebi nakiya, wani ya ebi gurasa, wani ya ebi biredi, wani ya ebi tuwo, wani ya ebi shinkafa, wani ya ebi garin rogo da gyaɗa, kowa ya ciccika guzuri ya ebi ruwa, kai kuma ka samu wani katon buhu ka cika da yashi, ka ce shine guzurinka, kuma ba za ka ci na jama'a ba. Kagan aka yi tafiya yunwa ta kama jama'a, kowa fito da abincinsa yana ci, to kai ya za ka yi? Za ka ci yashin ne amfanar da kai? To kada ka yi wa kanka wannan asara. Haka tafiyan mutuwa take. Malam ya ja hankalinmu kamar yadda na faɗa, zuwa muka yi godiya ga malam a madadin wannan rayuwa ko kuma wannan kwanaki da ya bayar cikin wannan wata mai albarka, kwanakinsa masu tsada da lokutansa da nauyin iyali da almajirai da ɗalibai da jagoranci da kaza kaza, duk malam ya ajiye ya taho nan Kano ya wata ɗaya, ba don komai ba don ya karantar da, ba kasuwanci ya zo ba, ba zuwa ya kawo wata haja ba, ba tireloli ya kawo a kantin kari ba ko singa ko wani abu, a'a zuwa ya tirelarsa Alƙur'ani. Kaga ya kamata mu godiya, godiyar da sai dai mu haɗa masa da addu'a kamar yadda na ce. Don haka malam, a madadin uwar ƙungiya ta jihar Kano, reshen jihar Kano, uwar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, muna miƙa godiyarmu a mataki na farko na ƙasa, kuma a mataki na gare ka na musamman, da wannan gudunmawa da aka bayar da kuma wannan lokaci mai tsada da aka bamu. Muna fatan Allah yi wa malam jagoranci, ya bashi lada cikin dukkan waɗannan ayyuka da ya na alkhairi, ya kuma kai mana shi gida lafiya, ya kuma tsare mana shi da iyalinsa, ya amintan mana da rayuwarsa, ya ƙara masa lafiya yacce zai ci gaba da irin wannan ayyuka a rayuwarsa mai albarka, rayuwa mai amfani. Kamar yadda na faɗa, ba wa'azi zan yi ba, da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa haza ma indi wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Abubakar Umar, Imam na masallacin Kandahar kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a na wannan jiha mai albarka, kuma ɗaya daga cikin shugabanni a wannan jiha a gwamnatance, muna maka addu'o'i, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma lokacin da nake ta bayanin zuwa da ziyara da shi Sheikh Ibrahim Khalil ya kawo mana ɗaya bayan ɗaya har so kaza, Ni a lokacin da nake maganar ban san yana nan ba. To a matsayinsa na ɗaya daga cikin iyaye, ‘yan uwa ku yi haƙuri, kun ga wa'innan bayanai da muke samu masu tsada a bakin wannan iyaye, to wallahi alkhairi muke ta samu ba ɗan kaɗan ba. Saboda haka ku yi haƙuri, shi mai girma Sheikh Ibrahim Khalil, da kuma ƙarshe mu kira ɗaya daga cikin iyayenmu Sheikh Muhammadu Sani Kura. Sheikh Ibrahim, a matsayinka na uba kuma ɗaya daga cikin shugabanni, yanda dama ka sha zuwa kana yi mana faɗakarwa, muna roƙo ko ɗan kaɗan ka sake da ya tofa albarkacin bakinka. Kuma muna biye da kai a rediyo bisa nasihohi da karantarwa da ake yi a kullum. Muna fata Allah ya saka maka da alkhairi. Akramaka Allah, bismillah. Allah ya taimaki wala da akramaka Allah.
Dama an ce aljihu abincin mutuwa, wannan abu ne wanda yake.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da
Ani Ibn al-Qayyim ya faɗi wasu abubuwa guda uku cewa ɗan adam baya fita daga cikinsu. Ko dai ni'ima wadda Ubangiji ya yi mutum, ko kuma zunubi wanda ya aikata. Ni'ima tana buƙatar godiya, zunubi yana buƙatar istighfar, sai kuma musiba da take buƙatar haƙuri. To waɗannan abubuwa guda uku wajibi ne mu sa su a gaban cewa mu dinga tuna ni'imomi da Allah ya mana, kowa da irin ni'imar da Allah ya masa. Mu dinga tuna ni'imomin da Allah ya yi mana a ƙasanmu, a kanmu, a iyayenmu, a kowa da kowa. Mu bi wannan ni'ima da godewa Allah. Sannan kowannen mu baya iya kuɓuta daga ya kuskure ko ya gaza. Ba sai ka yi zunubi ba, za ka iya gazawa. Da haka babban abin da ake buƙata da kai kullum ka dinga duba gazawanka da rauninka da kasawanka da laifinka da kurakuranka, ka bi su da istighfari.
Allah.
Na uku, ɗan adam baya rabo da shiga cikin bala'i, cikin musiba, cikin tashin hankali, cikin rashin jin daɗi, cikin rayuwa kala-kala. Ka bi wannan da haƙuri, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa. Amma dai abu biyu da nake so ɗora akan wannan magana ta Ibn Qayyim shi, kamar bayanan nan da Sheikh Yusuf Sambo ya yi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai da wadata, shi ne cewa mu karanci zamanin da muke ciki, mu fahimci zamanin da muke ciki, mu gane zamanin da muke ciki, mu san yadda za mu tafi a cikin zamanin da muke ciki. Wannan abu ne muhimmi, shine fiqhul waqi. Abu na biyu shine wajibi ne mu sani da Ubangiji ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ma'anar wannan shine annabi ya ce khairun nas man yanfa'u nas. Domin ta kanta aya cewa ta yi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ma'ruf aka ce. Da haka babban abin da ya kamata mu sa a gaban mu, mu ga yadda za mu kyautata wa kowane ɗan adam gwargwadon iko.
Allah.
Salamu alaikum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, do Allah, idan da mun ban malam ba mu roƙe shi ba ya zo ya gabatar da wa'innan nasihohi, za mu ji wa'innan kalmomi? Saboda haka wa'innan iyaye muna roƙa musu Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. A Sheikh Muhammadu Sani Kura, sai a matso a matsayinka na uba ka lulluɓe mana wannan bagire da rabbanoni, kuma muna ƙara yi maku addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Eh, raba su biyu. Akramakallahu, afuwa, ya haƙuri kaɗan. Na ɗan yi wata mantuwa ne, ka yi haƙuri, ba dakatar da kai zan ba.
Government ɗinmu ta Igabi Local Government a can jihar Kaduna, akwai wani sarki, gashi muna tare da shi, dagaci ne mai ƙoƙari ne wajen harkokin addini, Sarkin Joga. Shi ma muna mai barka da zuwa, muna masa addu'o'in fatan alkhairi, yadda Allah ya kawo shi lafiya, Allah mai da shi lafiya.
Amin.
Shi ne a taƙaice.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan musulmi, shi malam yana so dai sai ya nuna ni ne kawai. Amma ba abin da zan iya cewa akan abin da ya gabata. Nasihun nan sun kai matsayin da suka kai. Abin da zan ce da mu ne kawai, kamar yadda Hausawa suke cewa, in jiki ya idan kunne ya ji, A jiki bai tsira ba mana.
jiki ya tsira. To.
Sai zuciya ta yadda, kuma gaɓoɓi sun yi aiki, sannan jiki yake tsira.
Gaskiya ne.
Kamar yadda mala ya ce, sabiqu wal awwaluna, shi wanda ya ajiye makarfon na karɓa ina cikin sabiquna, da shi muke shiga lungu da besfansa ina wa'azi da rana.
Sheikh Ibrahim.
Sheikh Ibrahim Khalil. Shi kuma Rijiyar Lemo shi ke zuwa idan yana ƙara jiya ta jifan mu da duwatsu, yana darka ke bidi'a, ina kira akan suna, ana jifan mu da duwatsu a lungu-lungu.
Allah.
Saboda haka yan uwa musulmai, ni dai abin da zan ce, abin da ya gabata, yadda duk aka gabatar mana da nasihu ɗin nan, to ya kamata a ce mun tashi da su har baɗi suna kunnuwa mu da zukatanmu.
Insha Allah.
Kamar yadda Allah ya nuna cewa dama dan mu ji tsoron Allah a cikin wannan wata ne, to Allah ya ba mu ikon tsoronsa.
Amin.
Kuma malam da izo ya gabatar da wannan tafsiri daga farko har zuwa da muka ajiye ɗin nan, Allah ya masa kayya ta alkhairi.
Amin.
Allah ya sa gujirin aljanna, ya haɗa ma jannatin firdaus.
Amin.
Wanda ya turo shi kuma Allah ya masa kayya da alkhairi.
Amin.
Yan uwa musulmai, iyaka abin da zan faɗa, da addu'o'in da aka fara tun daga tsaya watan nan zuwa yau a wannan majalisi, ni ma na goyi baya, Allah ya amsa su gaba ɗaya, ya sanya mu ciwon da ake gafarta mu a wannan mata. Amma saboda ba zan iya surutu da yawa ba, wanda ya ja baki ɗin nan, ni kuma na wakilta shi yi mana addu'a, Allah ya amsa abin da aka roƙa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. يا الله muna roƙonka Allah ka saka malam da alkhairi. Wannan aiki da ya gabatar, Allah ka ɗora masa akan mizani tare da mu baki ɗaya. Allah ka sa wannan aiki ya zama sanadin gafarar zunubanmu baki ɗaya da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah muna roƙonka ka nuna mana shekara mai zuwa cikin lafiya da imani domin ɗorawa akan aiki na alkhairi. Allah muna roƙonka dukkan wanda ya ba da gudunmawarsa kan wannan aiki na alkhairi, da dukiya ne ko da ilimi ko da shawara ko da lokacinsa, ya Ubangiji Allah ka saka kowa da alkhairi. Allah muna roƙonka dukkan ɗaiɗaikun al'umma da suka aiko suna neman ‘yan uwa a taya su da addu'o'i na alkhairi akan bukatunsu daban-daban, Allah ya wadata da ya masa bayani dalla-dalla. Allah ya san abin da muke buƙata, Allah biya kowane musulmi bukatarsa ta alkhairi. Allah muna roƙonka ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ƙara mata yalwa da ci gaba da haɗin kai da zaman lafiya. Ya Ubangiji, dukkan wasu ƙananan matsaloli da manya da muke ji na rashin tsaro ko na ƙarancin tattalin arziki, Allah Ubangiji ka kawo ƙarshen wannan damuwa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah muna roƙonka ka ƙara masa lafiya, Allah ka warkar da shi, ka ba shi ikon kammala wannan zango na shugabanci da ka ɗora masa lami lafiya. Allah kada ka jarabci al'ummar musulmai da abin da ba za mu iya ba. Allah muna roƙonka 'yan kasuwarmu halin da suke ciki ko na ƙarancin jari ko na rashin kasuwa, Allah Ubangiji ka kawo ɗauki. Allah muna roƙonka mai ƙaramin jari, Allah ka ba shi jari babba, ka sa masa albarka. Ma'aikatanmu na gwamnati da 'yan siyasarmu da sauran masu sana'o'in hannu don dogaro da kai, kowa Allah ka taimake shi akan aikinsa. Ya Allah muna roƙonka ma'aikatanmu na wannan ƙungiya, musamman 'yan agaji da muka yi ta wannan aiki da su tun farko, da 'yan jaridunmu da sauran al'umma mahalatta maza da mata da suke saurarawa, da waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar sa waɗannan karatuttuka a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Allah muna roƙonka duka dai kowa Allah ka masa kyakkyawar sakayya.
Waɗanda suka ambaci suna da haƙoƙinsu a hukumomi ko a kamfanoni, ya Allah, muna roƙonka ka fitar musu da haƙoƙinsu daban-daban. Allah, ka tabbatar da mu akan wannan sunna ta.